Akwai wani babban gida na manyan malamai, aka yi musu challenging wai su kawo mutum 10, kowa ya haddace izu ɗaya ɗaya. Ya yiwu? Tijjanawa ne? Sai mu tijjanawa, alhamdulillah, shukran la fakhran.
Ya taɓa gaya musu, ya faɗa rediyo, mala taɓa gaya musu cewa akwai matan shi da suka shigo musu da
yayan da ba na
yayan ba na shi ba.
To a nan sai samari yan uwansa su tambaye shi, malam ya ce an shigo masa matan, ba mace ɗaya ba kenan, akalla mata biyu kenan, sun shigo masa da ya'ya ba nasa ba. To a nan kenan sun shigo masa da ya'ya shegu, kuma shegu ba a samun su ta hanyar zina. Shin malam ya san mazinata ne ya aure su ko bai sani ba? Idan malam ya san su mazinata ne ya aure su, Qur'ani ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin. Ya jefi malam da wannan abin.
Tajdidin Shehu Dan Fodiyo, aikinsa na tajdidin addini ya kai Potiskum daga Sokoto? Na? Ya kai? Ko Zuru bai kai ba. To mu Shehu Ibrahim ya haɗa duk duniya gaba ɗaya. Ya haɗa duk duniya gaba ɗaya.
Ku tsaya ku ji jama'a. Wa anta tajidu kasiran min bani Hashim. Yayi abin nasa. Ka samu mafi yawan dangin annabi. Sai faɗaɗa. Ni ko in ce ayan annabi, dangin annabi. Magana ta canja? To, tunda dai magana annabi ake. Kace dangin wani, za a tara kunni a ji. A kasa kunni. Me suka yi? Kuna ji, haza min talawunati wa maqsudi bi hadha at-tawri la yafa ala aqilin. Wala annahu qala bani Muhammadin lakana aula. Nace juya yana sai ce ayan annabi. Amma ya ce bani Hashim dan ya samu kafa. In an taro ci, ai ni ba ayan annabi nace ba. Ai dangin sa nace, bani Hashim nace. Nace to bari in fito maka da ita karar ƴaƴan Muhammadu. Inda ai shi annabi wace ai taraktu fikum bani Hashim. Taraktu fikum ahla baiti, kuma kansu kake magana. Kakkare na mana hankali, in kai dabba ne mu ba dabbobi ba. Yace mafi yawan waɗannan dangin na annabi la yahfazul qur'ana, ba su haddace qur'ani ba. Kun ji gori da hadda qur'ani. Wannan kuma muna tafi a nan, a nan ina son zan yi magana da babban baki akan magana hadda qur'ani. Ni a shirye nake ka ce mun jahili, ka ce mun ban san komai ba, ka ce mun ban haddace qur'ani. Ubana ya zauna da matar zina, duk a shirye nake da wannan zan ɗauka. Amma ba a shirye nake a taɓa Shehu Usmanu ba. Cewa Shehu Usmanu ina jihadin sai ji, na rantse da Allah, raddadin na ja baya na kai duka akan wannan, to ba zan raga ba. Na yi biyayya, na kwantar da harshe, na yi ladabi, na kau da kai, na haɗi. Malam Shehu Man Nasiru za ka iya taɓa shi, ya gaya min halal ni a taɓa ba kuma. Shi ya gaya da uhum ya subbuni, falillahi darruhum yasubbuna man aula bi sabbu nafsi. ‘Ya'yan wani malami an haɗa su ba mai izu ɗaya, babu komai wannan mun ɗauka. An haɗa mu ba mai izu ɗaya, amma mu dai mun ga Sa'sa'atul Kudri ya je gaban annabi, iya wal asari kawai ya sani. Annabi ya ce da uhu fa innahu faqihun, ko irtahala wa huwa faqihun. Wannan hadisi yana cikin Musnadun Abu Ya'la, yana cikin Mu'jamu na Dabarani. Iya wal asri ya ce kafani kafani. Annabi ya ce irtahala wa huwa faqihun. An yi wannan. Bai kai ko sabbi hisma ba. An ji wannan? To bai dame mu ba, ni bai dame ni ba, bai zati. Kuma duk wanda ya san ya san cin mutunci ne baya ɗagan hankali. Inda ni za ka yi wa iyayen ɗakina ne ba a yi wa. To amma jama'ar annabi ku zama shaidu. Dagan nan ta fara faɗi. Faɗin nan fa kar wani ya zaci akwai wata dangarama ko wani shinge wanda in teku ta ambaliya ba za ta gaba da shi ba. Ka ga taɓa Shehu Usmanu da cewa ina jihadinsa ya je, to kai ma kana da naka Usmanin da zan taɓa wallahi.
Kuma ni ba zan taɓa shi taɓawa irin wadda kai min ta jafa'i ba, taɓa ta ilimi zan yi wadda za ta hana tsoho bacci. A kiyaye magana Shehu Usman. Mun ji Shehu Usmanu bai je ko ina ba, amma ya je Bauchi, dan shi ya naɗa Sarkin Bauchi. Kuma wallahi billahi a tsai da wannan haka, masu hankali su shiga maganan nan, ta tsaya kanmu. Amma ba a taɓa iyayen gidanmu, don muna da maganganun da muka yi ba za a yi bacci ba. Kuma wannan kuri da maganar mabiya da maganar yawa, kai ku tsaya ku ji ni. A'a, aje sai mu ce inda wannan kake gadarar waliyin ka yafi duk waliyai, bal ta kula kofin duniya ta fi shi, domin tana tara maulidinta, yana tara abin da har a naɗa ƙasa ba za ta tara ba. Ka dinga keta uba fa bai fi uba ba, mutane su shiga taitain. Yanzu abin da ake a World Cup, akwai wani waliyin da ya ci sai tara wannan? Ko da musabaqar Qur'ani da ake yi a Saudiya, ba ma duniyar ba, mu musulmin sai a gama ba mu sani ba, amma duk radda bal ta motsa duk duniya sai ta san bal yau tana kyarma. To sai ka faɗa bal ta fi Qur'ani in wannan ce hujjarka, saboda yadda bal take girgiza duniya, kai ka san baka isa ba, kuma ka san har a naɗa ƙasa duk karamar waliyinka ba zai wannan girgizawar ba, ka san wannan. To kaga kenan in ka fa kafa mana hujja da wannan, sai mu ce za ka yi da bal da take girgiza duniya, wace kima kake bata da wannan? Amma muna kira a kiyayi taɓa waliyan Allah. Mu muna girmama waliyan kowa, a girmama namu. Taɓa Shehu Usmanu, rigima an ta haɗa ka da sarkin musulmi, ku yi ta kai da sarkin musulmi, babu abin da ya shafe mu wannan. Amma wallahi duk furfurar da bata girmama furfurar Shehu Usmanu ba, muna mata gargaɗin katta kuma. In ba haka ba, na rantse da sarkin da ba wani sai shi, za mu shirya harin da zai hana tsofaffi bacci. Mutum ya kiyayi Shehu Usmanu abin da ya wallahi a raba dubu gwanin ka bai ɗaya ba, a raba dubu kuma a fito a bi bayanin a zube a ƙar duk cika bakin da kake faɗi me a ƙar, me a ƙar, a ƙar me a ƙar, me a ƙar, duk cika bakin, cika bakin kawai, me a ƙar, yi bayani me a ƙar, cika bakin kawai. Haka ne da Shehu Usmanu bai je Zuru ba, kai ina ka je? Mutum nawa kai ka shigar garin naka? Da gashi nan yara sun ƙwace garin, yara sun ƙwace garin naka, yara sun ƙwace garin. Shehu Usmanu ya fi gaban wannan, kuma wallahi idan za ta rikice ta rikice gaba ɗaya. Kuma mu mun sani duk wani gida na wata sarauta a ƙasar nan gaba ɗaya ba dan Shehu Usmanu ba yau da ba shi, ba dan Shehu Usmanu ba yau da ba wani basaraki. Kowa ya san wannan gumin tsane. Kuma yi bayani, na buɗe wannan shafin wanda duk zai shigo dagar ya shigo. Na rantse da Allah bayani a ina da shi a zube, an rab abin duk da ka faɗa ɗaya sai na riƙe carbi na gama 100 na Shehu na gaske, ba tatsuniyoyi ba. Dan tatsuniya ka sani za ka iya ruɗar wawaye da tatsuniya, amma wanda ya san me yake yi zai biyo maka ta inda baka ba. Ni ba na addini da tatsuniya da karamomin shirme da shaci faɗi da misalan da ba su da asali. Ilimi yana cikin takardu ba a cikin misalai kyau. Saboda haka wannan karatun na maganar gorin hadda ya tsaya a kanmu. Kuma ato Ai mu duk ba nan zancen muke ba, da Allah je na magana muna da mahaddata. Duk gidan malaman da suke Kano, wani malami ne ɗaya mahaddaci? Ka faɗa min gida ɗaya da za a dinga wannan magana dan ba ma mayarwa, dan ba ma mayarwa. Gida ɗaya ya faɗa min da suke da mahaddaci mutum ɗaya. In kuma matsa matsa gida ɗaya, kuma haddar ita haddan nan wace maka ita hadda a kankin kanta falala ce, a kankin kanta tana da falala. Idan aka koma Buhari za a ga ya ƙar'unar ƙur'ana tana nan wala yujawiz hanajirahu. Akwai haddar neman abinci, wannan ba ta da wani quality, ba ta da wata ma'ana. Akwai ta damfara, yawwa, wannan duk wannan ba hadda bace. Yawwa, haddar da za ta hana ka bacci da daddare, mutane suna munshari, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wannan ita ce hadda. Amma hadda irin waccan da annabi yake ta bayani, wadda su zulwai suna suka cika aljihu da ita, wannan annabi yayi bayanin ta, yurajjuna alqur'ana tarji algina. To ba duk wannan ne gaban mu ba, ni bai dame ni ba. Ai an daɗe ana faɗan da zan mayar da tuni na mayar. Abin da nake faɗa, wallahi tallahi billahi, in mutum yana shakkar maganar da nake kuma taɓa Shehu, in samu date ɗin maganar, na rantse da Allah sai na taɓa gwanin ka taɓa wata ilimi, ba ta cin zarafi ba ta ƙage ba, wadda baka isa ka ban amsa ba. Kuma Shehu Usmanu a ƙaryayi ba tatsuniyoyi ba ne, a ƙaryayi ba tatsuniyoyi ba ne da a ce labarai ko ba komai sai wannan masarautun da ya tsamar zuwa yau, kai ka san ba ƙaramin da aka yi ba. Shehu ba labarai ba ne a tara mutane a ta musu tatsuniya da babu wani haƙiƙa kanta, ba wanda ya gani, ba wanda ya ji, ba wani abu a ƙara. Shehu Usmanu ba haka ba ne, a ƙarye. In a rubuce-rubuce ne za mu buɗe shafin, in a dagar ne ta zuhudu da tasawufu za mu buɗe shafin, in a gwagwarmayar ne za mu buɗe shafin. Shehu ba tatsuniyoyi ba, Shehu gaskiya ne. Ba haka muna jan hankali a kiyayi Shehu Ɗan Fodi. Abinda na san ba daidai ba ne, abinda ba shirya ba, zan ci mutuncin wani waliyi ba, amma sadda ka kaskanta wani waliyi da nufin ɗaga wani, ba laifin an nuna maka gazawar wanda kake ɗagawar, tunda ba cikakke ba ne, tawayayye ne shi ma sani ne ba kai ba, kuma a ilimance shi ne ce ba za ka iya mayar min ba. Wata kai baka ganin gazawar saboda a cikin abin, wato wani abu ne kan matar sarki, amma kai ana gano gaza da kai baka santa ba. Shi yasa da kuka ji duk da cewa martani nake mayar, ana cewa ba da cin mutunci ba, ma'ana magana ta ilimi zan yi. To haka ake. Ai kaga misali mai magana cewa jihadin Shehu ko Zuru bai je ba, to kaga ilmance idan ka ɗauko Saiful Jabbar nawa shekara 20 inda bai shi ya ba, in buɗo muku shafin wajen kusan magana ce ta ilimi da ɗaɗɗiya, ba yanzu ta zo ba. Na kawo baitukan Abdullahi Gwandu na bayanin hisunu da suka buɗe a lissafin baiti na shida ko na bakwai, Zuru ce a farko. Wa Zuru ya ce gagi randalu sun ma'azimuwa walai laba mino farra kunduɗu fanzawa, da Zuru ya fara. Aka ga wannan na ajita saboda sai gaba idan na bai abin nan Saiful Jabbar ku kawo in buɗo muku shafin karanta muku, koma ku duba naku kwa ga Zuru a farkon baiti dan Shehu Abdullahi Gwandu. To yanzu mai cewa yaƙin Dan Fodiyo ko Zuru bai je ba misali, yanzu shi za mu gaskata ko Abdullahi Gwandu da yake kwamandan yaƙin? Yanzu mai wannan maganar, masha Allah, mai wannan maganar ya san Shehu Usmanu? Na'am, ka gani me ya jawo taɓa Shehu Usmanu? Rashin bai san shi ba. Da ya san Shehu Usmanu da ba zai wannan magana da ya ba, domin da shi ga shi kwamandan yaƙin Shehu shine Abdullahi Gwandu. A nan na kawo maganganunsa baitin Farko da Zuru ya fara, ba a baitin farko, a farkon baiti yana wa Zuru, sannan Gagi, sannan Randalu, summa azimuha walaila ba minhu farra Kundudu fanzawa. Kuma da abin da yake fara a baitukan fatana hisunan baina Kunda wa Kunduda tazidu ala 20 bil qahri wal quwa, yana faɗin garuruwan da suka ƙi su miƙa wa Allah kai sai da aka ci su da yaƙi. Malam Abdulkadir, buɗa a hankali zaka gano baituka ne na Muhammad Bello na Abdullahi Gwandu masu ɗai to ga ta nan. Ga yadda Abdullahi Gwandu yake faɗa: Tazakkartu wa zikira tusiru lizinnawa humuman wa fi zikira tahubbu sabal hawa akhilla umatu fil jihadi wa ghairihim wa bu'udi an shaykhi fa arraqani aljawa faman mublighun anni bani wa ikhwati wa ahli wa jirani wa man ma'ahum sawa. Wa zai gaya wa dangina Dan Fodiyo yayi nisa? Man mubligin anni baniya, 'ya'ya ba su da labari, tafiya tai tafiya, an nausa a jihadi, wa ikhwati da 'yan uwana, wa ahli da iyalina, wa jirani da makotana, wa man ma'ahum sawa da ire-iren su wanda ba su biyo mu jihadi ba. Bi anni wadanda ma'aliyin wa jam'ina wa afrazina fil izzi wan nasari war riwa. A gaya musu labarin doki na Danda, dokin wanda yake jihadi kai, yana faɗar hatta dokin da kalar dokin, Danda ne dokin. Yana cewa ma'aliyin da ɗana Ali wa jam'ina da tawagar da rundunar da take mun giwa, wa afrasina da dukkan dawakan jihadi, fil izzi muna cikin cikar buwaya, wa nasir da rinjaye, warrewa da ƙoshi, ba ma tsoron kafirai, buɗe ƙasashe kawai muke, in ji Shehu Abdullahi. Fatana hisunan baina Kunda wa Kunduda tazidu ala 20 bil qahari wal quwa. Yace yaki yayi nisa, daula sama da 20 ta faɗi a gaban mu, mun buɗe sama da daula 20 ta faɗi bil qahari, ta ja mun ja, ta je kar da kaifin kan sakali, mun kada arna ƙasa, mun buɗe tazidu ala 20 sama da 20 bil qahari wal quwa. Wasalamana ragman siwaha fa azlamat bi zahiriha wallahu a'lamu man dawa. Sauran ƙananan arna da suka ga yadda muke zubar da dauloli a ƙar, sun kauda, sun kwantar da kansu kar. Yace duk inda kuka ji ba mu ƙarasa ba, kawo mana kansu suka sun tuba, dan da dama ba zubar jinin muke so ba. Wanda suka daga kai mun kai su kar, ƙananan kuma sun kawo kansu, mun musu afuwa. Salasatu Kunda lema masu wa Kulkulu wazai mafalam hisnaini don kallazi hawa. Daga cikin daulolin mun kai Kundakar, masu ta je ƙasa, Kulkulu ta je ƙasa, wabunza wa hisnai gimba na ruma gefare wa hisnai magajin kaɗa ma ɗa ifilmawa, wannan duk mun kai su kar. Ta gaba ya ce wa Zuru. Don haka sarkin Zuru in gaske ne ya faɗa Shehu bai ci Zuru ba, ku ce da sarkin Zuru ƙaryatar ta sha ƙarya. Ai sarkin Zuru aka ce to ya yi zur ya zura ta, wai Shehu bai ci Zuru da yaƙi ba, ga Zuru. Baiti na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, farkonsa wa Zuru gagiran dali summa azimuha wa laila ba minhu farrakun dudufan zawa, wa laila ba minhu farrakun dudufan zawa, wa bisnaini ma ashir muharrami fatina azimal hisuni hisna fodil ladhi gawa. Fagadara zaka lisna malan ka annahu liqaruna lan yafuz yazidu ila alquwa. ولولا شهاك الشرع ثم سلاسل المروة لاستغنى الذي كلنا نوى. وليس لنا أمر يسيء قلوبنا كو يسيء قلوبنا من الدين والدنيا سوى وحشة النوى. Wa faqadu ahibba'in kiramin, ya ce amma ba mu buɗe su da abacci da wasanni ba, ya ce mazan mu ma sun zuba cikin mu an yi shahada, ya ce manya sun zuba mu ma.
Ahibba'in kiramin tataba'u li jannati adnin fi kirare wa tsuntsuwa. A tsuntsuwa an kashe manya, a tsuntsuwa kirare an kashe manya. Fa in sarra Gobir wata wahari kuzaka falqitalu sijalun laysa marji'una siwa. Kan Gobirawa su murna kisan da suka yi mana, su sani za mu dawo. Shi kuma yaƙi juyi juyi ne, Shehu baya tsoro, Shehu mujahidi ne, zai dawo. Faman qatlahum fi jahannama da'iman wa man fi jinanil khuldi laysu ala sawa. Wa man zafa kam yawmin ko ma azafa kam yawmin bi Konni, Konni, Konni ta Maiduguri, Konni ta cikin Nijar. Gaidance tana tafe Maiduguri. Fa kam yawmin bi Konni Matankare wa Gaidan, Gaida, Gaida ina ce? An shiga Yobe, Shehu yana yaƙi na ya shiga Yobe. Fa kam yawmin bi Konni Matankare wa Gaida wa Dange dai ajuwal wujuwisa, wujuhal aduwisa, ya ce magautan Allah mun sa fuskar su baki. Shehu bai tsaya nan ba, ya ce warima jami'an summa bumburmi ba'dahu wa bori bihi zaqu duruban min altawa. Bori sun ɗanɗani musiba ta mujahidai. Fasara alƙalawa jaishu jumu'ina faɗa bubi wal harbu nazza'atu shawa. Falasta tara illa mugizan wa mukhnaqan kawa gairu annaz isamin aw iktawa. ولم يبق بيت بين ريم وحصنهم وما زم وما ذو زي لذلك ما هوى. فغلوا لنا أقواتهم وبلادهم ونحن حواء بين زور وصنصوا. Ga zurun ta kuma maimaituwa. ونحن حواء بين زور ودروا. ونحن حواء بين زور ودر، ونحن حواء بين زور ودروا. ونحن حواء بين زور ودروا. ونحن حواء بين زور ودر. وكم مرة جاءوا بياتا فأقشعوا فولوا وما نحن الذي جمعهم نوى. ودورا أتوا جمعا وحينا توزعوا بشرق وغرب ثم غاب الذي غوى. وما ساعة إلا يصرخ سماؤنا صراخا فنلقاهم صراعا على التوى. على كل جرداء وأجرد شيزم تراه كأقراء الجراد إذا استوى. قد إتال غارات الصباح تخاله إذا ما جرى فوق الربا طرف الهوى. Ya Allah, wannan ake cewa me suka yi? Yana ina kan ɗan shilinge, ina tsalle a cikin magauta. Idan ya zabura ya tuma da ni sai ka ce tashi zai, ina kai hari. An ji Abdullahi Gwandu ba yaransu ba. Ka ji maza. Falamma ra'awna la namallu jihadana bi qatlin wa asrin julluhum khafa far'awa. Fafarru ila albildani shatta wa jam'uhum ka jam'i unasin kana fi saba'in bawa. Ka tafi ka koma Tazyinul Waraqati ka ga waye Shehu. To. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Duk wannan sai an zo gun mai da in magana ta motsa, amma ba laifi tunda magana ce ta ilimi. Cewa a Rasha me na gani? Jami'ar Dan Fodiyo na tarar a Rasha. Naga an sa Dan Fodiyo University, na ce Dan Fodiyo, ya ce kai ba ɗan Najeriya ba ne? Don muna da tarihin Dan Fodiyo, ka kana tambaya ta Dan Fodiyo? Na ce Dan Fodiyo Usmanu, ya ce sunansa ne. A Rasha, wallahi al'azim. Wallahi a Rasha. A Azerbaijan. Tana nan Dan Fodiyo University. Tana nan a Azerbaijan, Dan Fodiyo University. Kuma a zo mu ya zama sakai da za mu Dan Fodiyo ke. Rasha tana jinjina ga wannan ɗa. A Najeriya ana ƙoƙarin cin zarafinsa. Kuma me yayi? Yanzu yin Ƙadiriya kai ga wannan munin? Munin Ƙadiriya kai ga haka idan al'umma, a idan wasu?
Ko dai ba ita ta karɓi wakuncin nan ba, a rubuce ki a tarihi. Taka ɗariƙa da ta zo ita ta karɓe ta. Shehu Umar Butun nan a gidan Fodiyawa ya sauka. A tsaya iya nan kawai kace mai tai. Suka ɗau ya suka bashi gona. Suka kuma buɗe ƙasar suka ce ga ta nan duk inda za ka kai ka kai. A ce me aka yi? Wannan yana rubuce a tarihi. Ɗar basi ba na cewa inda duk hasken taka ɗariƙar zai je ji, kuma da sun takure sun ki da ba za ta shigo ba, balle har ce musu haka. A rubuce ke wannan. Bakuncin su suka karɓa, suka ungo zoman ɗariƙar aka haife ta a hannunsu, suka sake ta ta shiga ko ina aka yaɗa ta. Kuma yau ka zo babu gaira ba dalili kana cewa ɗan Fodiyo me yayi, jihadin nasa ina ya ji. To a koma littafai, amma dai tunda na rufe ba zan buɗe ba. Abin da ya kawo nan maganar kiran da nai ne na cewa ko na fusata a kula da ni, za a ga ba na fita daga bil hikimati wal mau'izatil hasana. Sai dai zafin akan yi ne wani lokaci dan sai da zafin ake dukan ƙarfi, dan laushin da yayi yawan wani lokacin jawo ma abubuwan da ake. Na'am, an sani akwai inda dole a motsa, domin idan haka ya zama gyara ba zai ba sai an motsa. Haka ne? To saboda haka a gaskiyar magana, a wannan shi ne mu usulubin da nake son ku tafi a kai, kar a canja shi. Mu tsara harasanmu ba ma kan mutuncin shuhunai ba, kan mutuncin duk musulmi, kai ba musulmi ba har duk ɗan adam. Wallahi tallahi cin mutunci bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, kuma duk mai tsara mutunci sai Allah ya tsara nasa, duk mai cin mutunci sai Allah ya tozarta shi, duk mai cin mutunci Allah zai tura ka. Ku tausasa harasa. Masu Facebook an zagi shehin ka, kar kai ka zagi shehin wanda ya zage ka. In baka san amsar da zaka bashi da tafi wannan ciwo ba, zo ka ga ni kowane irin zagi zan baka amsar da ba ta zagi ba kuma za ta gamsar da wanda ya zagin tarba bakinsa. Kar ya zagi kai zagi sai ku bata duka. Haka ne? Kar ya zage ka ka zage shi sai ku bata duka. To alanar kalama kenan, a kula da ita. Duk mai son ya shiga aljanna mai wannan sifar sai yayi wannan. Wasallafin laili wan nasu niyam, yayi azumi, yayi sallah cikin dare mutane na bacci, qiyamul layli. Dole a kula da qiyamul layli ga mai son ya shiga cikin wannan shigifa. Allah ka shigar da mu, ka huwace mana waɗannan ayyuka, ka ba mu ikhlasi a cikin yin su. Amma in mutum ya ce ba haka ba, to ga fili ga mai doki, a shiga wannan dagar. Wa ma zakaru an Ibn Umar, abin da suka faɗa daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu min taqlil sawmi, cewa yana karanta azumi, fa innahu qala zalika hina kana mushtagilan bi kitabillah. Abdullahi bin Umar na'am ya karanta azumi, amma a sadda yake waɗi tashin yayi haddar littafin Allah, sadda yake wato yake kwami na alƙur'ani. To annan lokaci saboda kun san yunwa kowa da irin yadda take zuwa mai, wani ma yana jin yunwa sai dinga jin amai, wani na jin yunwa dinga ciwon kai, ya dinga jiri. Haka ne? To idan mutum ya zama yana da irin wannan matsalar, in yana jin yunwa ma ba iya gane karatu, in yayi ma zai manta. Akwai ko babu? Ko wanda in dai yana jin yunwa shi ba gane karatu. To sai na Abdullahi bin Umar shi ma na da wannan matsala ta in yana jin yunwa baya iya hadda, saboda aka yi jingine yin azumin nafila ya shagala da haddar alƙur'ani. Wannan shine jawo a farkon rayuwarsa baya yawaita azumi. Wa kana musta'siyan alai, qur'ani yana wahal da shi. To a nemo mana masu cika baki da alarammanci. Ina alarammomi? A nasu ba nan sosan nake faɗa ba, na jaban. Masu a cika baki da haddar. Ai na sosai ba za ku taɓa jin ma suna faɗar su alarammomin ba ne. Yan kun taɓa jin malam babba yau wani gurin hadda, gashi bawan Allah na a zaune a nan ya shekara kusan 100, amma wani tsoho ya cika duniya da gorin hadda. Ga tsoho nan a zaune shi bai da aiki sai ƙur'ani, shekara ya tafi 100, Shekara 9 ya fi shekara 80 yana hidimar Qur'ani. Kun taba ji yayin wani gori kai baka haddace ba? To duk wanda ka je na gorin hadda, wallahi ta neman abinci ce. So yake kawai dama ya tallata ni ma da ci ne, ku kawo min sadaka. Amma ga mahaddatan nan da yana da almajirai sun fi 10,000 da ya haddatar, tsakanin shi da almajiran almajiransa sun fi 10,000. Bai taɓa buɗe bakin zama ya ce ni mahaddacin ba ne. Mahaddaci ne yazo 60 ne a kansa, amma ko sallah ya zo nan bayan yara yake yin sallah. Yan an idar a ce ya rufe da addu'a. Bai taɓa zuwa gunnan ya tsaya yin sallah ba, izu 60 ne a kansa. Bai taɓa tsaya gunnan yayin mutane sallah ba. Kaga mahaddata a mai kuri da hadda. To ka tambaye shi me yasa kake ta kuri da hadda? A san ka kai hadda, to an sani a lahira ma akwai babin wannan. Kayi dan a ce an ce, ani ba dan ni kai ba, an ce magana ta kar yana Bukhari yana Muslim. Kayi ne dan a ce kayi, an ce, to me kake nema guna? Ga malam babba gashi zaune, wataƙila ma jikinsa ne doyi kullum nan yake zuwa ya zauna mai karatun da shi, ya haura shekara 100. Ya isa misali ko bai isa ba? To ga sayyidina Abdullahi bin Umara kana musta'siyan alaihi, iyayensa ya haddar Qur'anin Allah bai bashi ba, amma baka sani likafar dokinsa ta fika. Wa kana musta'siyan alaihi, shine abin da na faɗa muku. Inda sharadi ne ba za ka zama wani abu gun Allah ba sai kai hadda izu 60. Da Abdullahi bin Umar sai ya haddace a kwana 60 dan girman sagon Allah, likafarsa na faɗa maka tafi ka. Da kai haddar bai ba mai ka kai ishi kenan, ba magana fi ake ka kai ishi kenan. Fakad zakar Imam Malik fil Muwadda, a Muwadda ta Imam Malik annahu baqi 18 sanatin, shekarun Abdullahi bin Umar 18 yu'aliji suratul Baqara li hafazaha, yana gwagwarmaya da Baqara bai haddace ta ba shekara 18. To kaji da kyau, ga amsa ta zo a Muwadda. Ni kuma ina jin na haddace ta a ƙasa da wata 8, kuma ina da ita har gobe a kaina Baqara. Kuma fa wannan duk kokawar da ake da za a zuba wataƙila fa kallo ya koma sama wallahi, tunda duk wannan kururuwar da ake har yau mutum bai zauna daga Bakara zuwa nasu an jiya hadda take ba. Kuma sannan akwai wani abu da yake sa tuhuma kan haddar. Abun kafa hujja sai ka nemo wanda ba mahaddacin bai ta fito ma da abubuwan da kake nema ka rasa, kuma akwai Alƙur'ani. In daga ta daga kuma ka ce ya zo ya zo kuma ya fito maka da su. Nawa aka yi? Abu nawa ne mahaddatan suka nemo mu suna ta mana gurin ba mu hadda ba, amma mu muka fito musu da shi Alƙur'ani. Abu nawa ne? To ashe ka gani abu a hankali wata kallo ya koma sama. Haddar ya zama mai haddar daban, mai kuri da haddar daban. Na ɗaya. Na biyu, har yau abin da na ce babu Alƙur'ani ya haddar mutum ya kasa kawowa. Ka ga wai mahaddaci kenan. Ni na san ba abin da kai kake ta faɗa kullum, ni na gano maka babu shi Alƙur'ani. Tana ta faɗar abu kullum har kai yayi fari, amma rana aka wanda bai hadda bai ce maka babu Alƙur'ani har yau baka kawo ba. Kaga da matsala a magana hadda. A bincike haddan nan da kyau. Ta to mu je ma ba mu yi ba, ga manyan yadda ake faɗa. Imamu Maliku ne a Muwadda ya roto Abdullahi bin Umar shekara ta 18 yu'aliji suratul Baqara. Ina ce muku shekara 8, shekara 8 in zan faɗa. Shekara 8 nake cewa. To kaga gashi shekara 18 ne, kuma bai haddace ta ba 18 ɗin. Amma Zulhuwaisira da Annabi ya ce yana wuta tintini, shi kuma tun a zamanin Annabi ya haddar gangaran Zulhuwaisira, har Annabi ma yake masa kirari da cewa gangaran din ne. Kuma sanda aka je ma za a Annabi ya ce a je a ɗauko kansa, ai an tare yana ta zuba hadda ne, ya ta da sallah ba hadda zai ta sallah har aje wannan ya tafi ya dawo, wannan ya tafi ya dawo, wannan ya tafi ya dawo, duk yana ta sallah. Kuma hadisi da inganta aksaru munafiki ummati qurra'uha, Da haka mafi yawan khawarijin nan duk mahaddata ne. Da haka nake cewa mu bi a hankali. Yanzu ma wannan maganganun da na ɗan yi takura ce ta yawa, musamman tun da ya zama na abu ya wuce da awar hadda, kuma har yau abu ta kai ga Shehu mu arhanmu ta kai gaba mun gaza tayi. Abu ya kai kan Shehu Usmanu, ana ganin yanzu an yi ƙarfin da shi kansa za a keta shi, a ci mutuncin uwarsa da ubansa, a masa ta uwa ta uba. Ƙarfinka ya kai ga wannan? Ana magana wai mu duk duniya ne. Wace duniyar? Wace duniyar? Afirka baka, fara Afirka ma ba kai a inda ma kaken inda ka fito yanzu ba kai abu. Ka san dai na bi ka sanin garin. Wallahi wallahi a fara Afirka inda ma ake, a inda ake girkin yanzu babu ko na suɗa a wurin. Ga mu ne duk duniya. Wace duniyar? Mutane suna fitan nan ko ba komai dai yanzu ana tafiya daban nan, ana harkar China, ana harkar India, ana yin transit a gari gari. Mutane suna ganin mai duniya take ciki, ba kwa kunya ku yi musu ƙarya kace duk duniya ku ne. Mutum yana fita yana hawa jirgi tafiya awa 2, sunan ku zai laliba babu ba, sunan ku ba sani ba. Ai mai siyawo sun za su shaide ni kan wannan. In kawo jirgi ka tafiyar awa 4 ya sauka, ka tambaya ka ji, za ka ga babu kamai ko da suna. An zo ka dinga cika baki yakka zagi mujaddidin da shi ne ya kankaro ƙasar ka ya fito da ita. Me kuma yema Shehu Usmanin nan shi ya karɓi bakuncin Shehu Umar Lufuti, ba kuma shi ba ma ɗansa Muhammad Bello. Inda abin da Shehu Usmani ya wa Tijjaniya bai wuce karɓarta da girbata masauki ba, kuma a ƙarƙashin Umar Lufuti ta yaɗu a ko'ina, a ƙarƙashin Shehu Muhammad Bello a masarautarsa ce. Da Shehu Muhammad Bello a lokacin nan ya mata irin yadda yanzu su suke mana, ya sa wannan sharuɗan ban da shehi na ba wani, ba a haɗa ɗariƙata da wani. Wallahi Shehu Umar Lufuti bai isa kwan 30 a Najeriya ba a wannan lokacin. Wallahi dole kuma inda ya fito, domin mamlaka ce mai ƙarfi a hannunsu. Amma irin abin da muke cewa a yi, mu aikacen muka yi ƙadirawa tun a wancan lokacin da Shehu Umar Lufuti ya zo, an ga yadda Shehu Umar Bello ya karɓe shi. In baka sani ba kuma in faƙul mai sur ka duba ga al'alam nan na Hajuji, Shehu Tijjaniya ne a Maroko, ya yi rubutu a kai. Babu wanda ya karɓi bakuncin Shehu Umar Lufuti ya buɗe masa ƙasar Hausa gaba ɗaya, ya ba shi damar ya je kafa zawuyoyin Tijjaniya a ko'ina illa Muhammad Bello. Muhammad Bello ɗan Shehu Usmanu, haka irin karɓar da Ƙadiriya ce wa Tijjaniya kenan sanda ta zo. Abun kunya ne kuma a yau a ce almajiran nan da Shehu Umar Futi ya kafa su suke wa Ƙadiriya nan baƙar gaba. Ita da ta yi musu irin wannan karɓa rubuce a tarihi, kuma rubutun nan suna nan ba wanda ya isa musu asu. Kuma da ta zuba wannan sharuɗan, wallahi Shehu Umar Futi ba zai iya kwana 30 ba, sai dai koma inda ya fito. Yanzu wannan adalci ne? To kuma yau a ce Batijjani yake buɗe baki ce da Shehu Usman wai me yayi? Bai yi ko ba abin da ya dai shi ya yadda ka samu da kyakkyawar zuciyarsa har aka zo aka faɗa riƙar taka. Kuma da bai yadda ba a lokacin makami ne da kurkuku a hannunsa, kuma duk wanda ya ɗauri ya ɗauru. Kuma da bai yadda da ya kafa wannan sharuɗan da kai ka kafa, ba ka yadda ai wata ɗariƙa ba sai taka. Duk karar da za a yi maka a banza take, duk ƙaunar da za a yi wa shehunanka a banza take, duk girmama sun da za a yi a banza take. Da kai ma haka aka yi maka, da yau ba ɗariƙar taka. In baka san tarihi baka koma littafansa ka duba. Ƙadiriya ita ta karɓi bakuncin Tijjaniya ta yaɗa ta da daɗin rai. Kuma wannan rai shi ne a ran mu har gobe. Mu taɓa ganin Shehu Tijjani daban da Shehu Abdulkadir ba. Mu taɓa ganin Tijjaniya matsala ce a gumu ko mu ga ana yin ta ba. Ni murna nake in banda wannan sauyin da aka samu na mai da ita siyasa. Wannan sauyin da aka samu mai da ita siyasa shine yasa na sauya kallo na ga wasu 'yan Tijjaniya, shi ma ba duba ga wasu a kullum da na Allah. Amma duk ba Tijjanin da na fuskanci siyasa yake da Tijjaniyarsa ba na son sa.
Kuma ya san ba ni ne ba na son sa ba, Allah ma da Annabi da Shehu Tijjanin ba sa son sa. Siyasa ɗariƙa ba siyasa ba ce, ba tara jama'a ba ne, ba tara kuɗi ba ne. Ɗariƙa gyara zuciya ne, wanke zuciya. Dinga zagin Shehu Usmanu kawai saboda gaba da Shehu Abdul, saboda gaba da Kadiriya, saboda yana ɗan Kadiriya, abin ya wuce kaina ya tafi kan Shehu Usmanu. Zamanin su ɗaya da Shehu Tijjani, zamanin su ɗaya tare suka rayu. Ka ce wai me yayi jihadin nasa ya kai zuru kawai saboda baƙadire ne, kaga ka halatta mutuncinsa haka. To yadda na faɗa, na riƙe linzami saboda mu an nuna mana girmama furfura, amma kar wata furfura ta zuƙi da wannan kalmar da muke ta zaci cewa za a keta shi Usmanu mu ƙyale ta. Abin duk da zai faru wallahi za mu iya jurewa. In dai wani ya ga wuyansa ya ƙwarin da zai ci mutuncin shi Usmanu haka a bayyane, to muna gaya masa kanmu ya ƙwarin da za mu mayar mai da martani. Allah ka gyara zukata. Wannan kenan liya hafazaha, domin ya haddace ta. Wanda ma taqaddama bil umru, da shekaru suka ja sai ƙyale hadda, wa samar dahar ya koma azumi ya ƙyale hadda. Haka ya zo a Muwadda. Abdullahi bin Umar ya yi ta ƙoƙarin ya haddace Qur'ani, ya zama a Bakara ma shekararsa 18 bai hada ta ba, kuma shekaru suka ja bai hada Qur'anin ba, ya ƙyale haddar ya ci gaba da azumi. To me kake faɗa kan wannan? Muna jiran bayani kansa. Yan amuwar ɗan gidan mutum babu ya faɗa mu mu nuna mai. Manyan namu na jiya gashi 18, shekara 18. Eh, ni kuma na san zanzanar da nake da ita alƙur'ani, in ba dan uzurai ba na rayuwa da na ba mutum mamaki. Shekara ɗaya zan ce mai zo mu yi musabaka. Allah wallahi wallahi dan yan zanzanar da nake da ita a ciki, shekara ɗaya zan goge ta in ce ka zo mu yi musabaka ko mu yi musaffa, da gani sai kai mu kwama daga faɗuwar rana zuwa huduwarta. To amma kaga a haka dabbar da Abdullahi bin Umar yake fita jihadi akai, ai ina neman albarkarta, na kuma san ban kai ya ita ba. Na ga kawai ka ɗauko magana kai ta cin mutuncin mutane, ba ku da hadda, ba ku yi hadda ba, ba ku da hadda, ba ku yi hadda ba. Kullum da an magana ba ku da hadda, ba ku yi hadda ba. To mun ji ba mu yi hadda ba, yanzu me za ka faɗa kan wannan? Abdullahi bin Umar shi ma yanzu ya zama banza saboda bai hadda ba, ya zama wofi saboda ya shekara 18 yana gwagwagwa da bakara. Abdullahi bin Umar amma wadda ta Imamu Malik. Allah ya yi mana, Allah ya shirya mana. Muqaddara hadha al-asari, kuma kun san me yasa hadha al-asara, me ya ja ake ta wannan ba ku hadda ba ku hadda ba? Ai an sani mu ba alarammomi ba ne, ya ba gadan mu ba ne alarammanci. Ai a ɓangaren mu ne ba za mu latsu ba. Ka ce ban san li'irabi ban ka isa, ka ce ban san istinbadi ban ka isa, ka ce ba ni da ihtijaji in ka isa, ka ce safsada da muqaddimatu da hadasiyatu na muqaddimatu ma'rifatu tauhid ban san su ba. Wannan shine gado na. In ko mutum ya isa fito ana wa gadan mu gwada da shi yanzu nan, ai abun kunya. Ai ni ka san ba ni ban fito da ma a gidan hadda ba, balle kai mun gori da ita. Hadda inda muka gaje ta ta gun mata ne. Malam Hassan mahaifin Sayyida Maryamu baba malam, wannan dangin mu na uwa mahaddata ne bi. Wannan nan na gurin ga mahaddata ne. To amma mu da ba gadan mu ba ne, dangin uwa ne nan. Mu gadan mu ilimi, ko musamman na tauhidi. In za ka mun gori ka ce ban san ilimin tauhidi ba, to a nan za ka ban kunya, sai ka goranta mun kuma, amma ka tabbatar a aikace ban san shi ba. Sannan Magani na. Amma muddin na san hadasiyatu, na san muqaddimatu, na san sam'iyatu, na san mujarrabatu, na san safsadatu, na san mushagabatu, na san muqaddima 14, kuma ina iya fakkin sugura da kubra da kubral kubra da sugurar sugura da wusda, na san hafida. In dai na san waɗannan, ɗaya ya haifu kuma ya fi ƙarfin gori. In kuma mutum ya san su, shi ya da'awar ya san su, mu gwada ni da shi a nawa gada. Ni gado na ke yawwa. Da haka ina ma masu sallah tsani tai, ina sa musu suna inda mai tayawa ya taya. Gado na ilimin tauhidi. Dukkan su gaba ɗayan da wanda zai latsa ni a nan, na ɗaga kaina sama. Daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, masu mun gorin hadda, ina gaya musu ga abin da na gada, inda zai wanda zai latsa na a wannan fagen, bismillah. To shi yasa suka koma wani fage daban. Eh, saboda an gwada a gadan naka an ji abin ba dama, shine aka kada wani gu ake ta wata magana daban. Ya Rab.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahi Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahi Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara, kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.